أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار بالدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 19 ga watan September a miladiya na 2020, kuma ta zo daidai da ranar 1 ga watan Safar. Da inayan Allah subhanahu wa ta'ala za mu gabatar da muhadara mai taken kawan da rudu a kan nahisi ɗin watan Safar. Abin da yake sananne shine, idan irin wannan wata ya tsaya, za ka ga akwai maganganu daban-daban da za ka ga ana yayyaɗawa akan sha'anin abin da ya shafi watan Safar, cewa watan Safar wata ne wanda yake da nahis, wata ne wanda yake shu'umin wata, har ma da addu'o'i da zaka ga ana yaɗawa, wa'inda ake za'ama cewa ana karanta irin wa'innan addu'o'i domin ɗauke haɗari na shi watan Safar. Amma haƙiƙanin al'amari, waɗannan ababuwa da ake faɗa akan wannan wata ba su da asali, kamar abin da ake cewa rubba mashahurin la asala lahu. Da yawa akwai abin da yake mashahur, kowa yana faɗansa, ko akwai shi akan harshen kowa, ko ya zan kowa ya ji shi, amma wannan abin bai da asali. To wayannan ababuwa da ake yaɗawa ko ake faɗa akan abin da ya shafi watan Safar, haƙiƙanin al'amari ba sa da asali. Abin sani shine, za ka ga ‘yan uwa muminai suna yaɗa cewa wannan wata yana nahis, ko ko wata ne wanda yake shu'umi, yana da shu'umci, wanda za ka ga ana aikata wasu ayyuka domin mutum ya samu kariya ga shi kansa da iyalinsa daga bala'o'i da musibu na shi wannan wata ɗin na Safar. Har za ka ga jama'a mai yawa a cikin musulmi waɗanda ba a yohintar da irin wannan jama'a, amma sun saba da kuma sun ginu akan wannan khurafat wanda ake faɗa akan shi wannan wata ɗin. Duk da cewa Babu wasu dalilai mu'tabirai waɗanda ke nuna cewa wannan wata ɗin abin da ake faɗa a kansa cewa yana da nahis, cewa gaskiya ne ko tabbataccen magana ne. A'a, in ma zai yi to wata al'ada ce wadda wannan al'ada ba ta da asali a cikin shari'a abin tsarkakewa. Ba ka samun wani abu wanda yake nuni akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi, ko ɗaya daga cikin a'immatul athhar salamullahi alaihi, wanda yake nuna annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi ko wani imami yayi taɗayyur, yayi canfi, ko yayi tasha'um, nuna cewa wata kaza, wannan wata, wata ne mai shu'umci, wata ne mai nahis, da abin da ya kama da wannan. Inda za mu bibiyi ko za a koma ka yi bincike, ba za ka samu magana daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ba, ko wani imami ma'asumi amincin Allah a kansa, wadda yake nuna cewa ɗayan wa'annan wa'anda su ne ƙuduwa sun yi tasha'um ko sun nuna ga wani wata wanda wannan wata shu'umin wata ne, wata ne wanda yake da haɗari da abin da ya kama da wannan, kamar abubuwan da ake yaɗawa ko ake faɗa. Kafin zuwa da dalilai da nasoshi akan roshe wannan ababuwa, wannan ruɗun ko wannan waham wanda da yawa yawa mumine su ginu a kansa, muna iya gane cewa shi wannan abin da ake riyawa na nahis ɗin watan Safar fakat taƙalid ne, wani al'ada ne wadda ta samo asali tun ga jahiliya. Shine wata na biyu a taƙawimil hijri, daga Muharram sai Safar a taƙawimil hijri sa'id wanda ake aiki da shi. Kasan mun faɗa cewa abin da yake tabbace, hijiran musulunci tana kamawa ne Rabiul Awwal. Rabiul Awwal shine asalin wata na ɗaya na musulmi. Umar bin Al-Khattab a cikin ƙetare iyakansa shine ya juya wannan haƙa'iq, ya juya wannan tarihi na al'ummar musulmi daga watan Rabiul Awwal ya maida shi watan Muharram. Saboda haka a bisa ga tafiya ga abin da mukhalifun su ginu da shi na taqwimul hijri, to shine wata wanda yake wata na biyu. An ce an ambace shi da wannan suna ne zamanin ɗaya daga cikin kakannin Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda ake kira Kilab bin Marra. Kilab bin Marra shine kaka na biyar na Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar abin da masadirai na tarihi suka zo da shi cewa an ambaci wannan wata ne a lokacin koko yana da alaƙa da zamanin Kilab bin Murra, wannan kaka na biyar na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am, akwai ra'ayoyi daban-daban waɗanda aka faɗa akan sha'anin shi wannan wata ɗin, wanda suka ce a'a, Larabawa sun kasance suna kai hari a cikin wannan wata akan garuruwa, to wannan sai ana kiransa Safariya. A ma'ana, a wata ne wanda garuruwa suke zamowa kwango. Wasu suka ce a'a, shi wannan wata ya samo asalin sunansa ne na Safar daga wata kasuwa babba wadda take kudanci na Jaziratul Arab a garin Yemen ko a ƙasan Yemen, ana kiran wannan kasuwa a Safriya. To To kasantuwar Larabawa suna tafiya, tafiya irin ta taro ta jam'i, su zo a wannan kasuwar, to kuma a cikin watan Safar, a cikin wannan wata, a ce nan aka samo sunan wannan wata ana kiransa Safar daga wannan kasuwa ne. Wasu ka ce a'a, ba wannan ba ne dalilin da yasa ake kiransa a Safar. An kira sa Safar ne saboda yana bibiyan watan Muharram, ma'ana in Muharram ya wuce, Muharram wata ne wanda ba a yaƙi a ciki. To shi kuma Safar in ya zo sai ya zama garuruwa sun yohinta daga mutanenta, ma'ana garuruwa za su koma kwango, mutane sun tafi wajen yaƙi. Saboda haka akan wannan fita da ake yi a bar gari kwango, an ƙare lokacin da ake aje makami, amma yanzu watan da za ake iya yaƙi a ciki na kai hari ya kama, garuruwa suke komawa kwango ba komai. To suka ce daga wannan ne kamar abin da ake cewa safiral ina'u, akushi ya zama kwango, ma'ana sanda akushi ba komai a cikinsa ana cewa safiral ina, ai khala, ya yofinta ba komai a cikinsa. Wasu ka ce an ambace sa da suna ne, an kira sa da sunan Safar ne saboda garuruwa na komawa Kongo a cikin wannan wata ɗin, ana tafiya a wajen yaƙi. Kamar abin suke ce ma sifiril yadai, ya zo hannayensa sake, ma'ana ba komi ko bai mallaki komi ba. Tun a jahiliyar Larabawa akwai ababuwa na ɗaƙos waɗanda gama garin al'umma na Larabawa ke tsayuwa a kansa. Idan irin wannan wata ya kai ya kama, Larabawa suna kunna wuta, wuta a gaban gidajensu. Sannan suna wannan wuta da suke kunnawa, suna za'ama cewa suna kore sharrin wannan wata ne. Ɗabi'ar Larabawa a wannan watan tun a cikin jahiliya suna fashe gidaunu, a ɗauko akushi a fashe, ko a ɗauko kasko a fashe. A duk waɗannan suna yin sa ne da zumman cewa wannan yana kore haɗari, yana kore da wanda wannan wata ya tattaru, wanda haɗarin da tattaru a cikin wannan wata. Amma abun ban haushi a cikin irin waɗannan taqalid, yadda suka yi tagalgol suka shigo al'ummar musulmi. Daga zamanin jahiliya wayannan taqalid sun kutso suka shigo har a cikin al'ummar musulmi, wadda ake ganin al'umma ce wadda take wayayya, al'umma ce wadda take iltizam da riƙo da mabadi'u ɗin addini. Amma mu'sif sai ya zama cewa da yawa-yawa sun afka a cikin wannan warɓa. Akwai nasoshi da yawan gaske daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi da kuma Alƙur'ani mai girma waɗanda suke zargin a canfi ko kuma shu'umci da wani wata ko wani rana. Manzala sallallahu wa alihi ya hani sahabbansa daga su zo da waɗansu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwa suka saba ma wahayi, wanda daga cikin waɗannan ababuwa su ne at-tatayyur, canfi. Alƙur'ani ya hana muna mu zamo masu yin canfi ko shu'umci da wani abu. An umurce mu ne mu maida kowane abu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin wa'innan ababuwa raunana ne kuma ba sa iya yin komai. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala ya zargi mutanen Annabi Musa alaihi salam. A lokacin da mutanen Musa suke canfi ga Annabi Musa alaihi salam, in wani alkhairi ya zo, in wani sharri ya zo musu, sai su ce kasantuwar Musa salamullahi alaihi yana zagin allolinsu ne, shi ne yasa wannan bala'i yake zo musu.
Sai Allah yake cewa fa iza ja'atuhumul hasana qalu lana hadhihi. In kyakkyawa ya zo ma mutanen Musa, sai su ce mu ke da wannan kyakkyawan, ma'ana wannan abin namu ne, mu ke da wannan, ƙoƙarinmu ne, ƙwazonmu ne, shi ne ya kawo muna wannan alkhairi ɗin. Wa in tusibhum sayyi'a, idan mummuna ya shafe su, ya tatayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su yi canfi da Annabi Musa, sai su ce Musa ne da waɗanda ke tare da Annabi Musa su ne sila na samuwar wannan sharri, su ne sila na samuwar wannan bala'i a cikin mujtama'a, saboda fanɗare wanda suka yi wa allolinsu, ba sa bin ɗaƙos ɗin ibadodinsu, wannan shi ne ka musu wannan bala'i. Allah subhanahu wata'ala ya zargi wa'annan mutane masu canfi a cikin Alƙur'ani, waɗanda ke dangana wani abu mummuna ga wata al'umma ko ga wani wata ko ga wani kwana. Allah yake cewa ala innama ta'iruhum indallah. Ku saurara, a taƙaice su abubuwan da suke faɗa ko suke za'amawa ko abubuwan suke riyawa, wanda suke ganin cewa Musa ne ya sababa wannan. Allah ya ce a'a, a taƙaice duk abin da suka gani wannan abin alkhairi ne ko sharri, daga gun Allah yake, walakin aksarahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawan su ba su san cewa wa'annan ababuwa na alkhairi da sharri gaba ɗayansu daga Allah suke. Saboda haka addinin Musulunci bai yadda ba da mutum ya zama ya gina al'amuransa na yau da kullum akan canfi. Ya ɗauki wata rana in abu ya yi mai kyau, ya ɗauka cewa daga ranan ne ko daga watan ne, in abu ya mai muni ya ɗauka cewa daga watan ne ko daga rana ne. A'a, wannan wani abu ne da ya faru tun a jahiliya, kuma mu'sif ya gangaro ya shigo har a cikin wannan al'umma, a bal har a muminai. Muna samu yanzu aza ga duk watan Safar ya kama ana ta wannan yaɗa irin wannan addu'o'in da sauransu cewa wata ne na haɗari, wata ne mai hatsari, wata ne mai nahis, ba a tafiya a cikin wannan wata, ba a canza gida a wannan wata, ba a aure a wannan wata. Duk da cewa na'am akwai ababuwan da suka faru a cikin wannan wata ɗin, amma rugumi in faruwan wa'annan ababuwa ba su ke nuna shu'umcin kwanukan ya ɗore a cikin watan ba, ko a'a kwanukan sun zama kwanuka ne shu'ummai. A'a, wani hali ne wanda ke zo ma wata ko wani hali ne wanda ke zo ma rana sai ya gushe, baya lizimtanta. Za mu yi bayani akan wannan insha Allah. Saboda haka sai zama cewa mafarin shu'umci akan wannan wata na Safar, za'amawa da ake yi watan Safar wata ne mai nahis, ba ya samo asali ba ne daga shari'a Islamiyya, la, wani abu ne da aka gada daga taƙalid na jahiliya, wanda wannan taƙalid jahiliya shine wanda ya zo ma wannan al'umma mu'sif, ita kuma wannan al'umma wa'yansu suka fada a cikin irin wannan ruɗu, suna za'ama nuhus ga shi irin wannan wata na Safar. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna bayani a Alƙur'ani akan wa'yansu kwanuka na nahis. Misali, Allah subhanahu wata'ala a Suratul Qamar aya na 54, inda Allah subhanahu wata'ala yake magana akan Ad. Allah ya ce arsalna alaihim rihan sarsara fi yawmin mustamir. Mun aika a kansu da wani iska sarsaran, wanda wannan iska yana da ƙarfi, wani ne yana bibiyan junansa, yana tumfuke ababu, yana tumfuke su, yana halakan da su, yana cire su.
Wannan iskan Allah ya aiko shi fi yawmi nahasin mustamir, a wani ini na nahis. Ajal. A nan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa akwai ini wanda wannan ini na nahis ne, amma shin wannan siffa siffa ce mai lizimtar inin, ko ko siffa ce kamar abin da maluman na ke cewa siffa ce muntaqila, ma'ana siffa ce mai cirata, ko kuma siffa ghairu sabita, ko ko a'a siffa ce wadda ba mai tabbata ba, ba ta tabbatuwa? Me yasa? Ita wannan siffa wani hali ne wanda ake kamanta ma'abucin halin da shi, ko ko ake kamanta lokacin faruwar wani abu kawai. Misali, ranar da Allah ya halakar da Samudawa, wannan inin Allah ya kira sa ranar nahis. Amma har inin, shu'umcin inin ya lizimci inin? A'a, bai lizimci inin ba. Dan me? Siffa ce wadda take gairu sabita, ba siffa ce wadda ba mai tabbata ba. A wannan inin da Allah ya halakar da su, shi inin a shi ne yake ini nahis gare su. Bayan da wannan waƙi'an ta wuce, wannan siffa ba siffa ba ce sabita, siffa ce muntaqila, siffa ce wadda ghairu sabita, ba mai tabbata ga wannan inin ba. Izan, ko da a ɗauka akwai ababuwa na kawaris waɗanda suka faru a cikin watan Safar na shahada Nabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suke kama da wannan, wannan ba shi ke nuna cewa watan ya zama wata mai nahis ba, wanda wannan nuhusa ta lizimce sa. A'a, wannan siffa ce almuntaqila wadda ke cirata ta bar wa'annan kwanuka ɗin. Cirata take yi. Saboda haka wa'anda ke kafa dalili da irin wannan aya na Alƙur'ani cewa Allah subhanahu wataala ya ambaci kwanuka na nahis Alƙur'ani, na'am, amma wa'annan kwanukan nahis Alƙur'ani ba tabbatattu ba ne, ba sifofi ba ne tabbatattu wa'anda suke lizimtan wannan ini ko suke lizimtan wannan wata. La, ba sa lizimta. Su kawai suna sun fa a shu'umcin ko nuhus ɗin tabbatacce ne a daidai wannan lokacin faruwar abin. Bayan da abin ya faru, in watan ya zagayo shi bai da wannan shu'umci, in ranar ta zagayo ba ta da wannan shu'umci ne. Shine abin fahimta a nan. Akwai ruwayan da aka yi daga Abil Hassan Al-Hadi alaihi salam, yake a wannan ruwaya yake ce anna rajulan nakabat isba'ahu, wani mutum yatsansa ya yi tuntuɓe. Wani mutum ne daga cikin mutanen Imamul Hadi alaihi salam, sai ya yi tuntuɓe. Da ya yi tuntuɓe, wa talaqahu rakab, kuma a wannan hali sai wata tawaga ta haɗu da shi, wasu mahaya suka haɗu da shi, fasadama katfahu, wayannan mahayan suka bugi kafaɗansa, wa dakhala fi zakhna, ya shiga cikin matsantseniya, fa haraqu siyabahu, wannan matsantseniya ta sa aka yaga kayan da ke jikinsa suka yage. Faqal, sai wannan mutum ya ce, kafani Allahu, sai wannan mutum da ya samu innan hali sai ce, kafani Allahu sharraka fama ash'amuka min yawmin. Sai ce, Allah ya kiyaye ni sharrinka, me yayi shu'umcinka ya kai wannan ini? Ya ga yanzu ga yayi tuntuɓe, yana halin tuntuɓe, sai ga wata tawaga ta haɗu da shi, sun bugi kafaɗansa. Bayan sun bugi kafaɗansa, ya shiga cikin matsi. Bayan da shiga cikin matsi, rigansa ya yage.
Sai ga wannan mugun ini ne, ini ne na nahis tattare da shiya, ini ne haɗir game da shi. Gaye ya yi tuntuɓe, yana jimamin tuntuɓensa, sai gashi ya haɗu da wata tawaga ta mahaya, su ya shiga cikin matsantseniya. A cikin wannan matsantseniya kuma an koma kayansa sun yage. Sai ce, Allah ya iyar mini, ya kare ni sharrinka, ya kai wannan ini, miye shu'umcinka? A'a. Lokacin da wannan mutumin ya za'ama ko ya furta wannan magana, faƙala Abul Hasan, sai Abul Hasan alaihi salam ya ce, haza wa anta tagashana, yanzu za ka faɗi haka duk da cewa kana zuwa gunmu, kai kana lizimtanmu, kuma ka faɗi irin wannan magana duk da cewa kai mai lizimtanmu ne, yanzu irin ka zai faɗi wannan magana, wa anta tagashana tataraddadu alaina, yanzu kai da ke kai komo a gunmu, in ji Imam, kai ke za'ama irin ka faɗin irin wannan magana cewa ini wanga ini gare ka ini ne shu'umi, tarmi bi zalika man la dhanba lahu, yanzu irin ka mai zuwa gunmu a'immatul huda, kai ne ke jifar wanda bai da zunubi. Yace ma dhanbul ayyam, yace ma wannan mutumin, mi azzunubi, miye laifin kwanuka, hatta sirtum tatasha'amuna biha, har kuka zamo kuna shu'umci da wa'annan kwanuka. Iza juzitum bi a'malikum, in Allah ya yi muku sakayya da wani ayyukan da kuka aikata fiha a cikin ini, sai ku ɗora wannan aiki a matsayin shu'umci ko nahis ne na ini. Ba maimakon ku zargi kanku, ku ɗauka cewa babu wani abu na musiba wanda zai same ku face sai abin da hannuwanku ta aikata. In kaga ka yi tuntuɓe, wani abu ne da ka aikata, silan wannan abin da ka aikata ne Allah subhanahu wata'ala ya maka wai ba ya zo ma da wannan iftila'i. In ka samu wani bala'i ya zo ma a cikin ini, gar ka zargi wannan ini. Awwalan, nemi tuba ga Allah, ka aikata wani abu wanda ya sa wannan musiba ta diro maka. Babu wani abu na musiba da zai same ku face wannan abin yana daga abin da hannuwanku ta aikata. Sai Imam ya zargi wannan mutumin, ya ce, yanzu kana zuwa gunmu, kana kai komo gunmu, irin kake faɗin irin wannan magana, yayi dan ka yi tuntuɓe, an dake ka a kafaɗa, ka shiga matsi, kayanka sun yage, ka ce ka ɗora wannan laihi ga ini, ka yi shu'umci, ka ɗauki wannan ini, ini ne na nahis, ini ne mai haɗari, ka ɗora zunubi ga wanda baya da zunubi. Ya ce, Imam yake ce masa, mazambul ayyam, meye laifin kwanuka, hatta sirtum tatasha'amuna biha, har ku kasance kuna shu'umci da kwanuka, iza juzitum bi a'malikum, in an ka sakanka muku da abin da kuka aikata, fiha, a cikin inanuwa. A lokacin da wannan mutum ya ji cewa ya yi kwaɓa, faƙala rajul, sai wannan mutum ya ce, ana astaghfirullah. Ya Imam, ni ina neman Allah gafara. Faƙala alaihi salam, wallahi ma yanfa'ukum. Sai Imam ya ce, na rantse da Allah, wannan neman gafaran bai amfanin ku. Walakin Allah yu'aqibukum bi zammiha, sai dai Allah zai muku azaba akan kun zargi ini. Mi Allah ini? Miye laifinsa in bala'i ya same ka ce laifin inin ne? Miye laifinsa? Ya ce Allah zai muku azaba akan kun zargi ini. Allah zai muku azaba ala ma la dhamma alaiha, don kun yi zargi ga abin da babu zargi a kanta, fi, a cikin bala'i ko musiba wanda ya same ku a wata ne ko a ini ko a sati. Amma alimta, sai Imam ya ce ma wannan mutum wanda ya tasha'um da wannan rana ɗin, ko ya ɗauki wata rana daga ranakunsa, ranar nahis, ya ce, baka sani ba, annallahu huwal musib wa mu'aqib, baka san cewa ba Allah shine mai bada sakamako, baka san cewa ba Allah shine mai yin azaba, wal majazi bil a'mal, baka san cewa Allah shine mai sakankawa ga ayyukan da aka aikata ba. Fala ta'ud, kada ka sake irin wannan aikin, wani bala'i ya same ka, Ka dangana wannan aiki ga ini, ko ka dangana wannan aiki ga wata, kar ka sake. Wala taj'al li ayyami sun'an, kar ku sa ma kwanuka wani aiki. Duk aika ba a ini, sati, wata bai iya aikata komai. Aikin da ka gani aiki ne na Allah subhanahu wataala. Wala taj'al lil ayyami sun'an, Imam ya ce kar ka saka, kar ku saka, ko kar ka saka ma kwanuka wani aiki fi hukumillah, a cikin hukuncin Allah. Idan Allah ya yi hukuncinsa, Allah subhanahu wata'ala ya yi hukuncinsa, wani bala'i ya same ka, to kar ka sa wannan bala'in da ya same ka, ka sa ini ya zama shine ya aikata wannan, ko wata shine ya aikata wannan, domin wannan hukuncin Allah ne. Wannan ruwa ya zo a cikin Tuhful Uqul, shafin takardar 483. Wannan ya nuna muna a ƙarƙashin wannan ruwaya, Imam salamullahi alaihi ya nuna ma wani da ya yi shu'umci da ini kuskure da cewa ya aikata wani laifi akan ɗora irin hukuncin Allah, ka ɗora wannan hukunci na Allah zuwa ga wani abu wanda wannan abin a shi halitta ne na Allah wanda baya sawa baya hanawa. Bal marmakon lokacin da wani abu ya same ka, ka ɗauki wannan abin daga Allah ne, musiba ce ta same ka daga abin da hannunka ya aikata ne, ba laihin ini ba ne, ba laihin wata ba ne. Waɗannan sun nuna muna a gurguje waɗannan ababuwa da ake yaɗawa ko ina maza'im da ake za'amawa cewa watan Safar wata ne na nahis, da wai sallolin da za a dinga yi don kare nahis ɗinsa, da addu'o'in da za a yi na nama addu'a muhabbazin abin so ne a yi, amma dai kada ka yadda ka ɗauka cewa wata yana da wani tasiri na mummunan da ya same ka, wai wata ne ya kawo haka, ko wani ini yana da tasiri ga wani mummunan abin da ya same ka, cewa wai wannan ini ne yake ini na nahis. La, a'immatul athhar salamullahi alaihim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Allah subhanahu wataala sun hane mu mu ɗora irin waɗannan ababuwa na camfi akan kwanuka ko akan wata ko akan wata al'umma, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya zargi mutanen Annabi Musa salamullahi alaihi da wurare daban-daban inda Allah subhanahu wataala ya yi magana akan camfi ira suratu Yasin da sauransu. Wayannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala bai yarda ba a cikin addini, a cikin wannan addinin namu ba a yarda mu zama masu ginuwa akan camfi. In wani al'amari ya zo maka, ka dangana shi ga ini, ko ka dangana shi ga kwana, ga ininka, ko ka dangana shi ga wata da abin da ya kama da wannan. Izan wayannan ababuwa taqalid ne na jahiliya wayanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani hujja ko wani dalili ba akan su. Na'am, akwai abin da musulunci ya da shiya, wannan abin shine tafa'ul. Shi tafa'ul ya saba ma tasha'um, ya saba ma camfi. Tafa'ul shine ka yi fatan alkhairi akan wani aiki da ya faru dab da wani aiki, ko akan wata magana da ta faru dab da wata magana, ko sunan wani a dab da za a yi wani al'amari, sai a yi mi tafa'ul da shi. Na wannan shi muhabbazun. Tafa'ul yardadde ne ga addinin musulunci, amma camfi da tasha'um ba daidai ba ne. Bari in ba da misali akan tafa'ul. A lokacin da Abdulmuttalib yana neman wanda zai shayar da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yana neman wanda za ya ba ya shayar da jikansa Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi nono. Sai Halimatu Sa'diyya radiyallahu anha ta zo domin ta shayar da, ta zo neman shayarwa a Makka. Sai ta ƙwanƙwasa wannan ƙofa, wadda a wannan ƙofa nan ne gidan su Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ta nemi a bata Annabin Rahama ta shayar da shi. Sai Abdulmuttalib Alaihi. Sai ya ce mata, "Mi sunanki?" Sai ta ce mishi Halima. Ya ce mata, "Daga wace ƙabila?" Ta ce ƙabilatu Sa'ad. Ya ce hilmun wa sa'adu. Ya ce kenan haƙuri da arziki. Mashtama'a ala shay'in illa zanahu. Haƙuri da arziki ba su taɓa haɗuwa akan wani abu face sai sun mai ƙawa. Wannan tafa'uli a Abdulmuttalib ya yi da sunanta da sunan ƙabilarta, ita sunanta Halima, ƙabilarta Sa'ad, sai ya haɗa wayannan abubuwa. A jabi tana yana neman wa zai shayar da jikansa, sai ya tafa'ul da wayannan sunayen nata da sunan ƙabilar ta kyakkyawa, ya ga cewa alkhairi ne kam ta shayar da jikansa. Wannan shi ba canfi ba ne. Misali zan ba da akan abin da ake kira tafa'ul. Misali, mutum ne zai cewa ne, "Ina so ka bani rancen kuɗaɗe." Sai ka ce, "Na'am, za ni baka rance, bari jira." Sanda kake so ka bashi rance, misali zan baka, zan bayar, kana muhawalan ka bashi rance, ka ba miƙa mai kuɗi, sai ka ji can wani yana magana, wala Allah bisa dabbobi ne suka fita daga garke, yana cewa, "Tare, in sun fita ba sa dawowa." To sai ka yi aiki da wannan magana. Gab da sadda za ka ba da bashi, sai ka ji ana wani can a wani matsala shi ta daban, yana cewa in sun fita ba sa dawowa. Sai ka ce, "To mala, ina ganin abin nan mu bashi har wani sati ina ji." Wannan shine tafa'ul. Wannan shi ba haramun ba ne. Ina ba za fahimci ni, ba canfi ba ne, ba shi'umci ba ne, shi tafa'ul ake kiransa, shi ba haramun ba ne. A maganan ne bai da alaka. Misali, wanda yake waccan magana mas'alar shi daban, yalla dabbobi ne suka fita a cikin karansu, sai yana cewa, "Tare, in sun fita ba sa dawowa." Kai ko sai daidai da zaka ba da rancen kuɗi, kaga za su fita, sai kai tafa'ul da cewa, "Kai, sadda zan ba da rancen kuɗi, kalman da ya zo min ana cewa in sun fita ba sa dawowa," sai ka fasa, sai ka ce, "To gaskiya malam, wai haƙuri, rancen nan yau ba zai yi ba." Wannan shine tafa'ul. Saboda haka a gurguje, magana akan nakhis ɗin watan Safar taqalid jahiliya ne, baya da asali a cikin wannan addini, bal addinin Musulunci ya hane mu akan shu'umci akan ini ko wata. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله. Sai wani haɗuwa na gaba insha Allah. Fi amanillah.